Ke fara muku da sallama, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya muka ji da ‘'yan kunji-kunjin wannan zamani. To muna roƙon Allah ya mana sutura marar yagewa a nan duniya da kuma ranar gobe ƙiyama, sai ku gyatta zama domin sauraron wani sabon shirin.
Baba Suda, Sarkin Labari.
To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa.
Gaskiya dai wanki take kawowa gidana, ni ba dan uwanta ba ne ba, amma maganan da muka yi akan samarin da za su zo su aure ta, cewa ni kanin babanta ne.
Kayan corona nan aka yi rabo, mu ba mu ga an kawo mana ba, amma yanzu allura abin mu gida gida ko wani kusa da ni ba zan bari a aiwa ba bare ni.
Korafi ne akan rijistara na Ofa Shari'a Court. Gadon mahaifina ne in samu mazauni ni da iyalina.
To dai ku biyo mu don jin warwarar lamarin. To madalla. Za mu fara kamo tsawon shirin da yin waiwaye zuwa na ranar Litinin, inda zan sada ku da jakadan Suda Mamuda Ya'u, ya karanto muku saƙonnin da ku masu sauraro kuka aiko mana a rubuce, dangane da jigon rahotannin ranar, wanda ya kalli batun yadda wani matashi ya tsaurin idan satar babur a ofishin ‘'yan kwamiti, ya kuma tafi da shi, ashe, ashe, karen ‘'yan kwamitin yana kallonsa, nan ne fe kurma ihu aka biyo su kuma suka daka masa wawa suka ci kwaikwaye shi.
Za mu fara da saƙon Aminu Kunya Ja'en wanda yake cewa, to fa, lalle matashi ka ɗebo ruwan dafa kanka, ‘'yan ƙungiyar bijilantin za ka yi wa haka? Ita kuwa Khadija Ismail saƙonta cewa yake, lalle wannan tsohon gardin ya iya ɓadda kama, Allah ya shirye shi amin. Tabɗi jam, wannan shi ake kira ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama, saƙo daga Nuruddin Aiwudil. To matasa sai a kula, kai kuma gardi Allah ya shirye ka amin, ya zama darasi ga masu aikata irin halinka, saƙo daga Hawwa'un Bos Wailari. Waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninku ba, mun gani muna godiya.
To an gaida Malasan, da haka ne kuma za mu leƙa ɗakin labarai domin mu karɓe shi a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta ce za ta bi diddigin da ya sanya har yanzu filin tashi da sauka na jirgin sama na Malam Aminu Kano yake a kulle, musamman ma a ƙetarawa zuwa ƙasashen waje. Gwamnatin Jihar Kano ta ba da umarnin rufe makarantun tsangayu na kwana da ke faɗin jihar nan. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida ‘yar mutan Kabara, yanzu kuwa sai mu je ga jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda zai kalli batun isowa allurar rigakafin korona a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Sai mu tashi kar da ai mana gadar zare.
Corona gaskiya ce.
Masana suna bayanai mu an kare.
Mun kare kai dangi.
Matakai na kare kai sai mu bi su kar mu kuskure dangi.
Cutar corona na nan akwai ta ba ƙarya bace ba. Mu bai hukumomi haɗin kai mu bi matakan kare kai dangi.
Annobar cutar COVID-19 dai ta rusa rayuwar mutane da dama, da ma tattalin arziki, amma ba wannan karo ne na farko da wata ƙwayar cuta ta yi wa duniya barazana irin haka ba. Mai saurare, ƙasashen duniya na ci gaba da ɗaukan ƙwararan matakai na rage yaɗuwar ƙwayar cutar corona da ta addabi duniya tun bayan ɓullanta a yankin Wuhan na ƙasar China a watan Disambar shekarar 2019. Duk da dai bayan cikumurɗa, haɗi da yadda annobar corona ta gigita duniya, ma iya cewa kashin farko na rigakafin corona ya iso nan Najeriya. Ita dai wannan allurar rigakafi an haɗa ta ne a jami'ar Oxford da ke Birtaniya, bisa jagorancin wata farfesa Sarah Gilbert, wadda tuni rigakafin ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke jihar Legas. Mai sauraro, a jawabai da suka fito, majiyoyi sun shaida cewa waɗanda fa za a yi wa rigakafin sun fi ta'allaka ne a kan dattijai da kuma waɗanda shekarunsu suka haura 17, ma'ana kenan babu ma ƙanƙanan yara. To, rigakafin allurar koronar ta ƙaraso kuma tana nan tafa zuwa nan Kano, ka shirya ko kin shirya? Tambayar kenan da Sura ya sa jakadan Hassan Mamuda Ya'u ya yi wa wasu al'umma.
Inda ya fara da wannan.
Ni gaskiya zan yarda na amince da wannan gwaji na allura. Dalili na kuwa shine a kwanakin baya gwamnatin tarayya ta fitar sanarwar cewa allura da aka kawo ta farko tana da hatsari ga al'umma, ba za ta yarda ayyuka al'umma ba har sai an tabbatar da cewa ba ta da wata matsala. Kawo kwatan da aka kawo wannan, ina da tabbacin cewa ba ta da wata matsala yasa aka kawo ta.
Su kuwa ɓangaren wasu cewa suke.
Gaskiya ni dai ban yarda an wannan rigakafi ba, to saboda ban san me aka je aka duro a ciki ba, kawai za a dora min a jikina. Gaskiya ba zan goyi baya ni a wannan allura ba.
Ba ka ganin cewar an yi hakan ne domin a kawar da cutar?
To rigakafi ya fi magani, to amma ai ban da irin wannan abun, kawai su kansu likitoci kwanakin baya na ji an ce ba gama tantancewa ba, kawai yanzu a zo a ɗuga ma baka san me a ciki ba.
A magana ta gaskiya, inda garin nan isa gari, Allah na tuba ka yafe ni, abin da ya kamata kayan corona na aka yi rabo, mu ba mu ga an kawo mana ba, amma yanzu allura abin mu gida gida, Allah ubangiji shi zai kare. Kullum muna addu'a. A wallahi ko wani kusa da ni ba zan bari a aiwa ba bare ni.
Ulama'u magada annabawa sun sha gaya mana cewa akan komai a tambayi masanansa.
Sunana Profesa Isa Sadiq Abubakar, ni ne daraktan cibiyar da ke bincike akan cututtuka masu yaɗuwa a bainar al'umma na Jami'ar Bayero da ke Kano, kuma ma'aikaci a asibitin Malam Aminu Kano, sashen kula da cututtukan masu yaɗuwa.
Farfesa, shin ina gaskiya isowar allurar rigakafin korona Najeriya da kuma alfanunta?
Gaskiya ne, yau da rana mun samu isowar wannan allurar rigakafi ta corona wacce kamfanin AstraZeneca da kuma Jami'ar Oxford ta Ingila suka kirkiro ta. An samu wato ta wajen mutane miliyan 4, don kaɗan ne babu a cikin miliyan 4n. To sun iso yanzu haka, ana ta shirye-shirye kuma domin a yi wa al'umma. To tasirin da ita wannan allurar rigakafi za ta yi wa waɗanda aka yi musu shine in Allah yadda za ta ba da kariya ga mutane waɗanda za su iya kamuwa da cutar kuma cuta ta yi musu illa. Shi yasa idan aka yi musu muna kyautata zaton cewa waɗannan mutane za su samu kariya.
Ko me hikimar ba za a yi wa ‘yan shekaru ƙasa da 17 ba?
Eh, saboda ai ita cutar bata cika tasiri a waɗannan ba, to kuma tunda abin ba wai ya isa ba ne, an fi mai da hankali ne akan waɗanda in cuta ta kama su ta fi musu lahani, to shi yasa ake so a yi wa waɗanda suka manyanta ɗin.
Ina gaskiya wanda za a yi wa rigakafin cewa sai ya rajista a shafin intanet sannan a yi masa rigakafin?
Yanzu saboda ai zamani ya zo na kwamfuta, abubuwa suna sauƙaƙa. In mutum ya shiga ya rajista ɗin nan, za a samu komi inda za a je har ga inda yake ya fi mashi kusanci a yi mashi. Ko da mutum shi ba zai iya da kansa ba, ‘ya'ya ko jikoki ko na kusa ko makwabta, abu ne cikin minti 1 za a iya yin rajistar nan, ko a waya ta hannu idan dai ta zamanin nan ne wanda ake kira Android ko su iPhone. Idan aka samu wani ka bashi bayanai a kanka, zai yi maka.
To yanzu wanda bai sami ikon yi ba, ya za a bi shi har gida a yi masa ko kuma asibiti za shi?
Musamman yanzu dai da yake kaga ai abin da tsari, ana so a gani an shigar da bayani cewa mutum ya cancanta, ma'aikacin kiwon lafiya ne ko kuma shekarun nasa sun kai ko kuma yana da wannan rashin lafiyan. Shine yasa ake yin wannan don a tabbatar su ɗin ne aka yi wa, ba wai a zo ana bi kuma sai wanda a yi son kai ko a ce wasu 'ya'yan masu hannu da shuni ko 'ya'yan 'yan siyasa masu madafun iko. Ana so a ga wannan bayanin dalla-dalla domin a kai ta ga inda ta dace.
A ƙarshe, Farfesa, yanzu dai rigakafin ta zo Najeriya, zuwa kuma wani lokaci za a fara yi wa al'umma?
Ran 5 ga wannan wata na uku, shugaban ƙasa da mataimaki da manyan waɗanda suke gwamnati a tarayya za a yi musu duniya duk ta gani a talabijin. Sannan kuma ranar 8 ga wata to shine fa za a yi wa sauran mutane.
Har nan jihar Kano?
Eh, har a jihar Kano. In tabbatar maka ma gobe za a fara horar da waɗanda za su yi wannan aiki, ko da yake za a wato horar da waɗanda su kuma za su horar da sauran mutane ne.
Kamar su
Gobe za a fara a cikin ma'aikatan kiwon lafiya waɗanda za su yi jagoranci a abin a jihohi duka, za a yi fara gobe. In aka yi musu wannan horarwa, su kuma za su sauko ƙasa samu ma'aikatan kiwon lafiya waɗanda su ne za su yi allurar a asibitocin, sai su kuma su yi musu wannan horo.
To an dai ji, kuma Allah ya sa fara sa. Kuma wannan labari shine a matsayin jigon rahotannin shirin na wannan rana, za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai, ta turo mana saƙo a lambar waya, 08091144995 muna dako.
A nan kuma wani matashi ne mai suna Falal Abubakar Tudun Wadar ɗan Kadai, ya yi ƙorafi a kan rajistaran babbar kotun shari'ar Musulunci ta Tudun Wada, dangane da yadda ya yi zargin rajistaran. Malam Sani Ɗalha ya hana shari'ar rabon garan dagacin garin marigayi Abubakar Adamu Gudana. Mai ƙorafin wanda yana cikin magadan ya bayyana cewar tsawon shekaru 3 ana shari'ar, amma magatakardar ya hana shari'ar gudana, kuma Falalin ya kawo mana wasu takardu waɗanda na shari'an ne. Mai sauraro, idan ka ji ƙunshin takardun, to fa za ka sha mamaki, kuma nan gaba kaɗan za mu bayyana abin da takardar ta ƙunsa, don ganin maganganun masu karo da juna ne, ga dai mai ƙorafin.
Rabon gadon mahaifinmu shekara 3 an yi rabon gado na gidaje da dama, an yi cikin lokaci an gama, amma mu namu yana ta mana yawo da hankali, ya hana kotu ta yi abin da ya dace akan rabon a yi a raba a ba kowa haƙƙinsa. Na farko rabon gadon da bakinsa yake amsa wasu ne suka shigo da rabon kuma ya shigar da shi. Sannan kuma muka ce mun amince a haka, amma ya za a yi ni ina cikin gida a ce ba zan gaji gida ba, kuma sannan ba za a bani wani abu a madadin gadon mahaifina ba, sai dai a bani kuɗin abin da na gada? Ai ba haka ake yin rabon gado. Muna buƙatar ma'aikatar shari'a a yi mana adalci.
Jakadan Suda na kotu, Yusuf Nadabo Ismail, ya tuntuɓi mai magana da yawun kotunan ɗaukar ƙara ta addinin Musulunci, Isa Muhammad Kankarofi, ga abin da yake cewa.
An yi kes ɗin har an yi rabo ma, abinda ya rage su gabata a gaban alƙali domin a gabatar da su, in akwai mai ƙorafi ko suka ko wani gyara ya faɗa alƙali. To kasancewar rashin haɗuwar su gaba ɗaya, har yanzu wannan gaba ta kasa cika. Da haka muna ba da shawara shi wannan mai ƙorafi a turo shi ya zo nan wajen mu domin mu gabatar da shi inda ya kamata a saurari bayanin shi, a je a bincika a ga menene yake gudana a kotun.
Wannan dai so mun taɓi ne, a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba da yardar Allah. Wanda kuma da haka ne, za mu leƙa ofishin Malam Aminu Bello domin mu ziyarci Muhammadu Sharaɗa mu karɓi saƙonni na talla. Alabashin mun dawo, za ku je mu da batun wanda fa su taɓa cin kazan nan ba tun da Allah ya halicce su. A gaba ta biyun shirin dai za mu fara da kallon batun neman aure, idan dai har yaro ko yarinya suka girma, sai iyayensu su sa ransu, su yi musu aure tun rai bai yi halinsa ba. Wani lokaci kuwa yaro ne ke ganin yarinya ya yi mata, har a gane yana santa, sai a nema masa ita ko abokansa su faɗa iyayensa a gida, cewa sun ga alamar wane na son wance, ko kuma faɗa wa yarsa, ko matar wansa, ko gwaggwansa, su kuma su isa da saƙon ga iyayensa. Mai sauraro, a taƙaice dai, ma iya cewa wannan ɗan gajeren labari na daga cikin matakan yadda ake neman aure, musamman a ƙasar Hausa, sai dai kuma a labarin da za ku ji yanzu samsam ma iya cewa ya sauka da kan tsarin al'adarmu ta Malam Bahaushe, hujjata kuwa ita ce. Wata mata ce mai suna Asma'u Lawan, mazauniyar unguwar Farawa, ta yi yunƙurin yin wani aure na bogi, bogi. Bayan ta samu wani mutum mai sana'ar garuwa, mai suna Muhammad Abdullahi, da ya taimaka mata suka yaɗin gwiwa domin cutar wani mai sayar da doya, da ya ce wa Asama'un yana so ya aure ta, nan da nan kuwa, shi mai garuwan ya amince, kuma ya tashi a matsayin ƙanin babanta, kuma suka yi nasarar zambatar manemin nata da waliyansa kuɗi ₦120,000. To bara ku fara ji daga bakinsa, ko me haɗinsa da ita wannan mata Asama'u, shi mai garuwan?
Gaskiya dai wanki take kawowa gidana gurin iyalina ba, ni ba dan uwanta ba ne ba, amma maganan da muka yi akan samarin da za su zo su aure ta cewa ni kanin babanta ne. Ta ce za ta ban 20,000.
To kai baka san auren bogi za ta yi ba kenan, ko ya abin yake?
Gaskiya halin ha'ula'i da nake ciki yasa naga ba zan iya barin wannan kuɗin su wuce ni ba, yasa nace na yarda na amince zan goya mata baya akan ai wannan abu. Da maneman aurenta suka zo, sai nace musu eh, ni kanin babanta ne. Suka ce mun to aurenta suke nema, nace to Allah ya sanya alheri, su je su sasanta kansu. Suka je suka sasanta kansu, suka yi maganan cewa za su bata kuɗi 120,000. To shine suka kawo 100,000 suka bata. Shine da ta ɗauko wannan kuɗin ta kawo mun, sai ta ce na ɗauki 20,000 ɗin ma da ta ce za ta bani.
To yanzu kuma bara mu je ga Asma'u Lawan ɗin, shin ko a ina ma suka haɗu?
A nan wajen nan shi da yake siyar da doya ne, ina zuwa siyan doya wajensa. Shine ya gani ya ce yana so na. Sai na ce mishi to shikenan ba matsala ya zo. Sai ya ce ina da wani a nan garin ne? Sai na ce mishi eh, akwai ƙanin babanmu. Sai ya turo, muka yi nawa ne nawa da shi. Na ce mishi 150,000, ya ce min a'a ba zai bani 150,000 ba. Sai muka ya rage, ya ba da 120,000 ya bani. Na tura shi wajen ƙanin baban nawa.
Daman ƙanin baban naki ne ko kuwa ka kawai kika tsara?
A'a, wata mata ce ina kai mata wankau gidanta, mijinta ne, shine muka haɗa baki da shi, shine ya ce to shikenan. Aka kawo kuɗin wajensa, sai shi kuma ya ɗauki, na ce mishi ya ɗauki 20,000, sai ni kuma ya bani 100,000. Shine na kama hanya na, ni kuma na yi tafiya ta bar Kano. Da na bar Kano kuma ba ni na ƙara dawowa ba sanda aka yi kwana biyu. Da na dawo kuma ina zaune a Sabon Gari, ina soya waina kurun, sai aka ganni, sai aka zo aka kama ni.
To mai sauraro, ‘yan bijilante ne dai suka kama ta na Yan Awaki da ke unguwa uku, hakan kuma ya sa jakadan Suda, Abba Ibrahim Lafazi ya tuntuɓe su, domin jin inda za a kwana har a wayi gari a kan batun, tunda tun usul su aka kai wa ƙorafin. Kwamanda, yaya sunanka?
Sunana Adamu Abubakar Fiya-Fiya maganin kwari, kwamandan vigilante na Yan Awaki. Wannan mata ita a Sabon Gari muka same ta, abokin shi na aikin a daidai sau, sai ce ya ga wance ko a Sabon Gari tana sana'an waina. Da ya zo ya gaya mishi, to dama akwai korafin a gurin mu. Da ya same mu ya gaya mana, sai muka ce to mu tafi. Muna zuwa kuma sai muka ganta, muka taho da ita. Ta zo ta tabbatar mana cewa wannan alaka sun yi ta, amma shi fa wannan mutumin ba dan uwan mahaifinta ba ne, ba maganin su ɗaya ba. To a ƙarshe dai abin da muka yi, sun biya shi kuɗin shi gaba ɗaya. Sai matakin shi wannan da ya ƙarya ya zama waliyin bogi.
Turƙash, to maza sai a ya tara, idan Allah ya amince, za mu ci gaba da bibiyar labarin don jin shi waliyin bogin mai garuwan ya za a ƙare da shi. A nan kuma wasu fusatattun matasa ne suka hallaka wani matashi har lahira ta hanyar ƙone shi da taya a ƙauyen Wudil. Mai sauraro, lamarin mai matuƙar tashin hankali ya faru ne a jiya Litinin bayan da aka zargi matashin da satar babur a ƙofar bankin Zenith da ke Wudil ɗin. Fusatattun matasan sun bi bayansa tare da yi masa ihun ɓarawo ɓarawo yayin da ya nufi garin Ɗau da ke ƙaramar hukumar Warawa. Muhammad Kabir Alhaji shi ne shugaban ‘'yan sintiri na jihar Kano. Ya ce sun iya ƙoƙarin da za su iya domin ceton ransa, amma lamarin ya shallake tunaninsu.
To wannan karo da ya je ɗauka kuma sai aka yi ram da shi. To ana cikin kai mai duka sai tsallake gudu da babur ɗin, aka same shi a wannan gari na garin Ɗau. Kuma mutanen garin Ɗau suka ci gaba da dukansa har aka sa mai taya aka kona shi. Don iya ƙoƙari da za mu yi domin mu ceci ransa, abun bai yi ba, kuma muka ɗauki gawarsa muka sa shi a leda muka kai shi dibishin na ƙaramar hukumar Warawa.
Allah ya kyauta.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Hassan Mamuda ya une ya faɗi tashi wajen sada da kuwa shirin ya zo gare ku a wannan lokaci. Ali Wali ni kuma na shirya shi sannan na gabatar a wannan lokaci. Nake mana addu'ar Ubangiji Allah ya ƙare mu da lafiya kuma ya ba wa lafiyar abin da za ta ci.